Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ikram kashi na 13. Ta ci gaba da cewa to yanzu shine ya ce in babu wanda ya riga shi yana son Najwa. Zuba mata ido suka yi gaba ɗaya Momi da Dadi. Gano ko sun yi shiru tunda maganar ta uban yarinya ce, suna jira su gama su ma su faɗi zancen su. Maman Nasir ce ta katse shirin da cewa, Usmanu, na ji kayi shiru, kaga ita babbar Allah bai yi da ita ba, sai a yi da ƙaramar. Tunda daman kamar ta fi daidai da shi, shi ɗan boko ita ma haka. Momi murmushi ta yi ta ɗan kau da kanta. Dadi ma ya gyara murya kafin ya ce, Najwa tana da wanda za ta aura, don haka ku bashi haƙuri, Allah ya bashi wata. Hajiya ta ce, kamar yaya Usmanu? Ya ce, Hajiya, maganar gaskiya, ko Najwa ba ta da wanda take so ma, ba zan iya ba wa ɗan gidan Atika Najwa ba. Gaba ɗaya zuba masa ido suka yi da mamaki. Gano ne ya ƙarfin halin cewa, Dakta, bari mu ba su guri su gama, yana kallon Dr. Hashim. Dadi ya ce, ku zauna, a gaban ku za a yi komai Alhaji Bashir, domin ku zame min shaida ko bayan raina ban amince Najwa ta auri ɗan gidan yaya Atika ba. Ko da kuwa ta rasa mashinshini. Hajiya ta miƙe a fusace tana cewa, ɗan gidan ƴar uwar taka uwa ɗaya uba ɗaya kake gudu Usmanu? Ɗan sunkuyar da kansa ya ce, Hajiya, kin san komai, kin san dalili na, ko in ce duk kowa ya san dalili na ban da su gano. Kirikiri matar nan ta gaya min maganganu marasa daɗi akan Ikram saboda ɗanta ya ce yana son ta. Na ɗauki ƙafa na je har inda take saboda na ce mata Ikram da ƙiƙiya ce, shine ta ce ɗanta ba zai aure ta ba. Ya haifo da ƙiƙai. To yanzu kuma shine za a zo min da zancen yana son Najwa, to Allah ya haɗa kowa da gamansa. Atika cike da borin kunya ta ce, daɗin ta kai ka fara gudun ƴar taka saboda halinta. Har ka zo kana neman kai da ita. Ya ce, tabbas gaskiya kika faɗa, amma ban nemi kai da ita don bana ƙaunar ta ba. Hasali ma soyayyar da nake mata na ji gwanda ne mata auren na huta tunda ta fi buƙatar sa. Nan suka dinga cacar baki, ta ce, shi yasa ka yanke alaƙar ka da ita ko me? Taɓa baki ya ce, wannan ba matsalar ki bace, abin da kawai nake so ki gane da Ikram da Najwa duk jini na ne. Ko a bola na yar da ita ba hakan na nufin na daina ƙaunar ta ba ne. Nan suka dinga faɗi in faɗa, Momi dai tana gefe, Hajiya ta tsaida su da cewa, ya isa haka, wannan maganar ta wuce, tunda har ba za ka bashi ba shikenan. Wannan kar ku sake ya taɓa zumuncin ku, don wallahi za ku iya ganin fushina dukkan ku, kuma ke ki faɗa wa Nasir Najwa an mata miji kawai. Ta gyara gyalanta tana cewa, tashi mu tafi Atika. Dadi ya ce, da kin tsaya Hajiya na mai da ku gida in mun gama da su. Ta ce, to shikenan, babu matsala. Yaya Atika zama tai kamar ta fashe tsabar takaici. Sannan Dadi ya jiyo gurin su Gano ya ce, za mu iya maganar a nan? Suka ce, to ba matsala. Gano ne ya gyara zamansa tare da ƙara aro nutsuwa yana duban Dadi ya ce, daman mun zo ne akan makamanciyar maganar da kuka gama. Yanzu sai dai mu akan Ikram. Dadi ya ɗago ya ce, Ikram, Ikram tana gidan mijinta ai, na san kun san an mata aure. Dr. Hashim ya ce, shi yasa ma muka zo ai. Dadi ya shiru yana sauraron Gano da ya ci gaba da magana. Mun zo ne mu baka haƙuri da yawun Ikram. Ka yi haƙuri ka bar ta ta ci gaba da mu'amala da 'yan uwanta da kuma kai gaba ɗaya. Dr. Usman, lokacin da na ji abin da ya faru abin ya ban mamaki sosai. Amma mun san watakila fushi ka ɗauka sosai wanda mu ba mu san dalili ba. Amma muna baka haƙuri ka janye hukuncin da ka ɗauka a kanta don Allah. Hajiya ce ta waro ido tare da matsowa ta ce, yarinyar da kace ka aurar da ita a wata ƙasar, kullum ina ce maka tana ina ka ce lafiya lau, dama akwai wani abin a ƙasa? Nan yaya Atika maman Nasir ta samu abin faɗa tana cewa, Hajiya, ai na faɗa miki sadakar ta yayi. Nasir har gida ya zo ya ban labarin abin da kawai ba a sa ka ba ne shi yasa ban ce miki komai ba. Amma an ce a wulaƙance aka ce ya bayar da ita. Hajiya ta kalle shi bakinta na rawa ta ce, zancen nan gaskiya ne Usman? Tana shirin fashewa da kuka. Ya ce, Hajiya, aure yarinyar nan ta nuna tana so. Na je gidan Atika na ji Nasir ya ce yana son ta. Ta watsa min ƙasa a ido. Kamar yadda na baki labari a baya, amma ni na yakan dan shine kawai mafita, kuma yanzu tana can na san da mijinta, tana jin daɗin zama da shi. Hajiya ta sauke numfashi ta ce, sadaka ka ba da ita da gaske? Kawai da Hajiya na tambayi mai buƙatar aure ne kuma aka yi dace. Lokacin ina cikin ɓacin ran duk sa'anninta sun fita. Ga maganganun da Atika ta farfaɗa mu wanda suka kasa ɓatuwa daga zuciyata. Kawai na yanke hukunci kuma ba mutumin banza na aura mata ba Hajiya. Duban sa Hajiya ta cika da takaici ta ce, ka ban mamaki. Halinka na son karatun har ya kai wannan masifar? Boko ta raba ka da ɗan da ka haifa, amma alawadaran wannan boko wallahi. Ta sake rushewa da kuka ta juyo ta ce, ke kuma Aisha kika zauna da mutum irinsa?
Ko da yake duk 'yan boko ne, ƙarshen ta kuka tsara abunku. Ta sake juya wajen su Gano ta ce, yanzu me zai muku da kuka zo bashi haƙuri? Hajiya, Daddy ya kira, ya ce ki yi haƙuri, ki saurare ni. Na yanke hukunci ne cikin fushi da kuma ina tunanin hakan ne kaɗai zai sa Ikram ta fuskanci buƙatar mu. Na yi mata gwaje-gwaje amma ta kasa cin koda ɗaya. Hakan ya hassalar da ni na yi abin da na yi. Kuma Hajiya, Aisha har yaji ta yi akan haka, amma fafur na ƙi sauraron ta, wanda har sai da na janyo mata faɗa wajen su Babba da Innan Ƙofar Nasarawa. Gaba ɗaya ido na ya rufe, gani nake yadda duniyar nan ta koma dole mutum ya yi karatu shine gatansa. Duba da yadda mazan yanzu ke wulaƙanta mata. Yarinya ƙarama sai ki ji an ce bazawara ce. Ka aurar da ɗanka wahala bata ƙare ba. To kin ga meye amfanin haka? Kuma dalilin da yasa na ce ta yi nesa da ni, domin in dai na ganta sai na tuna abin da ta yi, kamar bijirewa ce a gare. Sannan ba na son ba ta damar da za ta ce ba za ta zauna da mijin da na bata ba. Hajiya, amma dan Allah kar ki ce komai. Daga yau zan janye fushina akan Ikram, tun daga Najwa ga Abdul sun cika min burina. Babu komai, dan Allah ki daina kuka. Harara Hajiya ta watsa masa kafin ta ce, Allah ya shirye ka Usman. Banda karatun bokon da kake cewa ta kasa. Kai kanka ka san baka haifi yarinya kamar Ikram a cikin gidanka ba. Duk da faɗa da masifata da kuke gani, daidai da rana ɗaya ba za ku ce ga ranar da nace ga laifin yarinyar nan da ta yi min ba. Kuma in ban da abinka, Ubangiji shine ke halittar bayansa ya ce ga abin da yake so su yi, amma wasu da izgili suke kin yi masa biyayya. Kuma sun san cewa Ubangiji ba mutum ba ne ba. Wallahi ka sauke ɗabi'ar nan Usman, ka bi duniya a hankali, dan darasin ta wahala gare shi. Nan ta dinga yi masa faɗa yana ba ta haƙuri, sannan ya tabbatar wa da su Gano komai ya wuce, duk da su suna ganin kamar bai kai zuciyarsa ba. Tsoron mahaifiyar tasa ne yayi tasiri kawai. Ɓangaren Ikram kuwa sun shiga yajin aiki kwatsam, wanda ake tunanin zai tsawo sosai, gashi suna shirin shiga sabon aji. Ganin hakan yasa Haidar ya kira Abba ya faɗa masa. Abba ya ce kawai ya yi musu shirin tawowa. Nan da nan babu ɓata lokaci, a cikin kwana 2 suka yi shiri suka tafi. Ta yi ta kiran Momi ta yi mata sallama, sai Abba ta samu ta ce ya faɗa wa Momi in sun je za su yi waya da ita. Shi kuwa Haidar tare da Ikram suka je suka yi wa Goggo sallama akan cewa zai je wani ƙauye. Ta yi musu fatan alkhairi don yanzu tana ɗan ganin girman Haidar tunda ya samu abin duniya. Haka suka yi sallama da kowa da maƙotan arziki da abokan sana'arta. Ta bar komai wajen wata babbar yarinyarta a shagon ƙanwar Auwal. Haidar ma ya bar ginin Goggo wajen Auwal abokinsa suka tafi. Sai ƙasar su Zaira. Tafiyar awanni suka yi suka isa da ikon Allah. Hajiya Ikram ta nanike Haidar saboda rashin sabo. Hawa jirgi shi ma kuma dauriya ce, tunda duk wannan ne karansu na farko da suka taɓa tafiya mai tsayi a cikin jirgin sama. A nan kuwa Najeriya, bayan su Gano sun yi sallama da su Daddy, Hajiya ta kuma tsaida su akan ina Ikram ɗin. Nan suka ce insha Allah za su yi mata magana ta zo ta gaida Hajiyar. Ta ce to, ta yi shi musu albarka. Bayan sun koma ne suka yi wa Abban Haidar waya, yake faɗa musu ya faɗa wa Haidar su yi shiri kawai su taho Turki. Na yake faɗa musu ya san yanzu ma sun hau jirgi, bayan sun masa bayanin abin da suka tattauna a gidan Alhaji Usman. Ba tare da ɓata lokaci kuwa ba Gano ya kira daɗin su Ikram akan ya faɗa wa Hajiya su Ikram sun yi tafiya wani gari, in sun dawo za ta zo. Ya ce musu to, yana ɗan taɓa baki sannan ya kashe ya kira Hajiyar ya faɗa mata. Ɓangaren Momi kuwa daɗi ya kama ta, ji take kamar ta sa ruwa ƙasa ta sha, tana ta son ta kira Ikram ta bata labari, sai ga Daddy ya shigo yana kallon ta. Ya ce, kin kyauta tunda kin sa an zo an tutse. Ba komai, ko baki yaka ba, daman ina shirin janye komai tunda na san ta yi hankali, zuwa yanzu ba za ta ce za ta bar mijinta ta kawo min wani shirme. Ta yi shiru tana masa kallon mamaki, ya shige ya bar ta a tsaye a gurin. Abba ne ya shigo ya ganta a tsaye a wajen. Ya ce, Momi, ya Ikram tana ta kiranki bata samu ba, wai sun yi tafiya, ta ce ma kuma za su jima tunda sun samu hutun strike ɗin nan da aka yi. Ta ce, ina suka tafi? Ya ce wai Turki. Ta waro ido ta ce, Allah ya dawo da su lafiya. Bangaren sai Ikram kuwa suna zuwa airport suka tarar da Abba da kansa da direba suka zo ɗaukar su. Ikram ta durƙusa ta gaishe shi, ya amsa cikin farin ciki. Haidar kuwa runguma Abban yayi, sannan Abba ya sa aka miƙo musu manyan rigunan sanyi su sa saboda sanyin garin. Sannan suka shiga motar suka tafi gidan da Abban yake. Ikram suna tafiya tana ganin kyawawan gine-gine abin sha'awa. Yanayin ƙasar ba ƙaramin burge ta yi ba. Tana ta kalle-kalle har suka iso inda ta ji an tsaya. Wasu ma'aikata suka kwashi kayansu, aka fito da kujerar taya da ake tura Abba. Haidar ya kamo shi ya zaunar, sannan aka tura shi suka shiga ciki. Gida ne mai kyau da ɗan girmansa. Suka shiga, ta ji wani ɗumi saboda wutar da take a kunne don ɗumama ɗakin. Suka zazzauna, aka kawo musu abinci da abin sha. Ikram dai ta ci wanda za ta iya ci ta bar sauran. Abba yasa aka nuna musu wani part da yasa aka gyara musamman don zuwan su. Suka shiga suka watsa ruwa. Ikram ta fito ta yi sallolinta ta bingire sai bacci, shi kuma ya yi sallar ya fita wajen Abba suka sha hira. A ranar kusan raba dare suka yi, sannan suka yi sallama, shi ma ya kwanta.
Washe gari bayan sun farka, wanka suka yi suka zo gurin Abba suka gaishe shi, sannan suka haɗu suka yi breakfast tare gwanin sha'awa. Ikram tana cin abincin tana gyangyaɗi. Abba ya ce, "Maza ki sauri ki gama ki kwanta, 'yar albarka. Allah dai ya raba lafiya." Ta sunkuyar da kanta tana jin Tana gamawa ta tashi ta bar su ta tafi ta kwanta. Su kuma suna ta hira har suka ɗan fita. Ikram kuwa sai la'asar ta tashi ta yi sallolinta, sannan ta jiyo motsin Haidar ya shigo. Duban ta ya ce, "Yauwa, kin tashi? Dama Abba ne ya ce na duba ki. Ki zo ki ci abinci." Ɗan miƙa ta tare da murmushi ta ce, "Tom." Ta taso suka fito, ta kuma gaida Abba, sannan ya ce, "Ki je ki ci abinci. Mu mun ci, kina bacci." Ta ce, "Tom," don daman ba ƙaramar yunwa take ji ba. Tana zuwa ta buɗe wani silba mai kamar flask wanda ya ɗau hankalinta. A rashin sa'a ƙamshin abin da ke cike da hancinta, ai kuwa sai amai. Sai taso da sauri ya riƙe ta, ta gama masu aiki suka gyara gurin. Abba sai jera mata sannu yake, ya ce, "Bari direba ya zo a samo miki abin da za ki iya ci." Ta ce, "To Abba." Ba jimawa aka kawo wani abin, shi ma dai bai mata ba. Da ita son samu ta samu abincin ƙasar ta kawai. Dole ta ce wa Haidar ya samo mata fruit kawai. Nan da nan Abba ya sa aka kawo su masu kyau, to su ta ci hankalinta ya kwanta. Daddare ma shi ta ci ta kwanta. Ganin haka Abba ya ce su shirya su ga gari, har da shi suka fita. A nan yasa aka dinga siyo kayan abinci wanda suke da shi irin namu na gida. Don ko Ikram ta samu nasawa a cikinta, dan ya fahimci jikan nasa ya fi son ɗan gado. Hakan ko aka yi, kuma Ikram ta ji daɗi, sai zamana ma kayan abincin da aka siyo da su take musu girki ga baki ɗayansu har Abba. Cikin ƙanƙanin lokaci Ikram da Haidar suka ƙara kyau da haske, abinka da an ji ƙasar Turai. Shi ma Abba zuwan sai sa shi walwala sosai da farin ciki. Kullum sai sun fita ganin gari, wani zubin tare da Abba, wani lokacin su kaɗai sai direba. A can Kano dama Ikram ta bar shagon takalminta wajen ƙanwar Auwal abokin Haidar, da yake ita ma tana mata aiki a gurin kuma tana da hankali. Tana tafiyar da komai cikin amana da gaskiya. Duk abin da ya shige mata duhu za ta yi wa Ikram magana ta WhatsApp ko in ta samu dama su yi waya. Momi sun yi waya da Ikram sosai, ta ba ta labarin zuwan su gano. Kuma yanzu haka Abdul ya dawo gida, sai dai babu aiki har yanzu. Zuwa kuma ba su ƙara magana da Ikram ba. Kuma Daddy bai nemi Ikram ba har yanzu, sai dai sun yanke duk sanda ta dawo za ta zo gidan ta ƙara ba shi haƙuri. Haidar ɓangaren ginin Goggo da ya bar wa Auwal har an kammala, kuma ya faɗa masa an yi komai ta koma. Haka suka yi wajen wata 3 a ƙasar, kuma har yanzu Ikram ba su dawo makaranta ba, ana ta yajin aiki irin na ƙasar mu. Cikin Ikram yanzu ya yi wata 8, amma ya yi girma na ban mamaki. Ya sa ta yi ƙiba sosai, ƙafafuwanta duk sun kumbura, yanzu ko fita sai dai su bar ta a gida ko kuma ya kama ta. Dan tafiya ita kaɗai da ƙyar take yin ta. Kamar in ka ganta ka ce ba za ka motsa ba za ta. Wani lokaci in ta ji ciwo ko ta kalli kanta a mirror, ta ta kuka wai ta canza ta yi muni, yayi ta mata dariya. Abba ne yake ɗan kwantar mata da hankali, ganin duk ta bi ta tashi hankalinta. Ana haka lokacin ganin likitan Abba yayi, wanda zai gan shi akan matsalar ƙafarsa, wanda zai je Saudiya domin ganawa da likitan. Abba cewa ba zai bar su su kaɗai a nan ba, da haka ya ce su shirya su tafi tare. Yasa asibitin da take ganin likita a Turkey suka rubuta mata takardar referral zuwa Saudiya, asibitin da Abba zai ga likita. Don suna tunanin zai iya kai kamar sati 3, ita kuma Ikram cikinta saura sati 2 ya shiga wata na 9. Haka suka shirya suka tafi da wasu daga cikin ma'aikatan da suke kula da Abbansa. Suna isa Abba kai tsaye asibitin ya nufa, su kuma suka yi sauka a wani hotel. Sai da ya gama abubuwan da yake sannan aka maido da shi cikin hotel ɗin. Kwanan su 2 Abba ya ce in za ta iya ta zo su je su ƙoƙarta ta yi umara, ko tura ta a yi ta nemi samun sauƙi wajen Allah. Ta ce Tom. Haka suka je ta ƙoƙarta ta yi, sannan aka maido da ita masaukinsu. Asibiti sun sa ranar da za su duba ƙafar Abba a yi aiki, kuma cikin ikon Allah an yi nasara, sai dai sun bar shi ya dinga karɓar magani. Ya kuma fara takawa sosai da taimakon Allah. Sun ba shi sandar da yake ɗan takawa da ita. Satin su 2 a cikin garin Makka, wanda ya daidai da shigar cikin Ikram wata 9 cif. Sun je asibiti an duba ta, bata jin daɗi. Ta ce su biya gurin Ka'aba ta faɗa wa Allah ya raba ta da cikin nan lafiya. Bayan ta yi suka koma masaukin. Ko minti 2 ba su yi da zama ba ta ji wani irin azabar ciwo, tana kuka ta ji wani bala'in ciwo ya kuma tunkaro ta. Ba shiri ta durƙushe. Haidar da yake bayanta ya matso ganin halin da take ciki, ya sunkuce da suka fita suka hau mota. Ya maida ta asibiti. Ya kira Abba da ke can hotel, shi ma ba shiri ya taho. Can kuwa Ikram tana can tana shan gurmurzu, azaba tai azaba. Da abin ya ci tura, likitoci suka ce Haidar ya sa hannu sai dai a yi mata aiki, domin suna tunanin yaran biyu ne a cikinta. Dole a yi mata aiki. Haidar ya yi sanyi, idonsa ya yi ja sosai, ƙirs yake jira ya fashe da kuka. Abba ne ya dafa shi yana kwantar masa da hankali. Hannunsa yana rawa ya karɓa zai sa hannu.
Can sai ga wata likita ta fito da gudu tana cewa cikin harshen Larabci, "Dr. Zara ta zo, ba sai an yi aikin ba, yarinyar ta fara nishi, ɗan ya fara fitowa." Da gudu suka shiga gurin, aiko cikin ikon Allah Ikram ta haifi yara uku da ƙyar da taimakon Ubangiji da taimakon wacce na ji suna kira da Dr. Zara. Likitoci sai yaba kyawun su suke da mamakin yara har uku, domin ana daɗewa ba a samu 'yan uku ba, tuni labari ya fita waje. Amma ta sha wuya sosai. Suka gyara ta ita da yaran, sannan aka canza musu ɗaki. Likitar ta ce, "'Yan uwanta suna ina?" Nurse ce ta fita kiran su Haidar, ita kuma ta tsira wa Ikram ido da yaran uku, maza biyu mace ɗaya, tana kallon ikon Allah. A fili ta furta, "Yarinya, Allah ya baki dauriyar shayarwa." Tana haka ta ji sallama, ta juya domin amsawa, aiko ta tsaya ta ganin mai sallamar. Haidar ko bai kula da ita ba, balle ya san shi take kallo. Da gudu yayi wajen Ikram da ya ga kamar bata numfashi sosai. Hawayen da yake riƙewa suka zubo, yana ɗan jijjiga Ikram yana cewa, "I'm sorry dear, sannu." Ya fara magana cike da sumbatu. Yana cewa, "Daga wannan ba za ki ƙara ba, mu haƙura mu yi rayuwar mu, kin ji? Ki min magana mana, ba na so na rasa ki. Ke ce farin ciki na, ke ce rayuwata." Yana ƙara sautin kukansa. Jiya ya an dafa shi, ya jiyo sai ga wata kyakkyawar mace Balarabiya tana mai murmushi. Cikin iya rashin Hausarta ta ce, "Ka yi haƙuri, bacci take kuma tana lafiya lau. Ka zo ga babies ɗinku." Ya ɗaga kai kamar wani dolo, kana ya ce, "To." Yana mamakin yadda ta yi Hausa, sannan ya koma kusa da jariran. Yana zuwa bai san lokacin da ya saki wani ƙayataccen murmushi ba, ya ɗau ɗaya yana ƙwallawa Abba kira, "Abba, ka shigo." Abba ya tako a hankali da 'yar sandarsa a hannunsa ya sallama a ɗakin. Haidar ya taho yana cewa, "Abba, kaga babies ɗin da Ikram ta haifa mana har uku." Shi ko Abba bai san abin da Haidar yake faɗa ba, dan tun da ya shigo suka haɗa ido da likitan nan suka zuba wa juna ido. Haidar ko ya ɗau wannan ya maida wancan, sai da ya ɗau macen ya juyo zai wa Abba magana, ya ga suna kallon kallo da likitar da ya tarar a ɗaki. Ke da mamaki ya ce, "Abba, Abba, Abba, ka san ta ne?" Ya juyo ya kalli matar ya ce, "Kin san shi ne?" Abba ne ya buɗe bakinsa a hankali tare da cewa, "Fatima, daman kina nan?" Shiru tai ta sunkuyar da kanta, ta goge hawayen da suke zubo mata. Ta ƙara ɗagowa kana ta kalli Haidar tana cewa, "Wannan Haidar ne?" Tana sake nuna Haidar ɗin, Abba ya ɗaga mata kai alamar i. "Wannan fa?" Ta nuna Ikram, ya ce, "Matar Haidar ce." Ta ware ido ta ce, "Wannan babies ɗin nasa ne kenan?" Tana ƙara faɗaɗa murmushinta tare da wasu hawaye da suke sake zubo mata. A hankali ta matso kusa da Haidar ta shafa kansa da ke riƙe da bebinsa tana murmushi ta ce, "Baka gane ni ba ko Ibni?" Haidar kai dubansa ya yi cikin rashin fahimta ga Abba. Abba ya ce, "Haidar, maminka ce." Ya zaro ido cikin mamaki yana kallon su. Ita kuma ta matso ta rungume shi da yarinyar a hannunsa. "Rayuwa kenan," Haidar ya faɗa a cikin ransa a yayin da ɗumin mahaifiyarsa ke raɓarsa. Ta sake shi tana kuka ta ce, "Abu Haidar, yaron naka ya girma ashe." Abba ya yi dariya ya ƙarasa shigowa. Kana ya ce, "Zara, ashe za mu sake ganin ki a rayuwarmu? Ni da ɗanki? Kin manta da mu kwata-kwata, sai jin labarin kin yi aure muka yi lokacin da muka zo neman ki Turki. Ke kuwa ko wayar mu ba kya yi." Murmushin takaici ta yi kana ta ce, "Ba haka ba ne Abu Haidar, babu yadda zan iya ne. Labari ne mai tsawo sosai. Ka zauna, insha Allah zan baku labarin komai. Kuma ban taɓa mantawa da ku a rayuwata ba." Na Haidar ya yi ta farin ciki yana ganin komai kamar a mafarki. Ga yara har uku, ga kuma samun mahaifiyarsa. Suna cikin haka Ikram ta buɗe idonta don jin hayaniyar da ta yi ga kanta yana sara mata wani babban tashin hankalin, kuma sai jikinta ya fara rawa. Alamar jijjiga, lamarin da ya firgita su baki ɗayansu. Amma cikin ikon Allah ta fita da sauri ta kira wani likita, nan suka rufe akan Ikram. Bayan sun samu ta nutsu kuma jini ya ɓalle mata. Gaba ɗaya hankalinsu ya sake tashi, wanda da yawa ma sun fara cin rai da rayuwar Ikram. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokanan arziki. Mun gode.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.